Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarauta Biyu, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda wayyo na shiga uku, me zan gani Wasin? Irin abin da musulmai suke yi na ga kina yi, ke ma kin musulunta ne? Zogama da take biye da ita a baya domin ganin abin da ke damunta. Da fari ta yi matuƙar tsorata, ta fara muzurai tana rantsuwa, amma da ta tuna ranar wanka fa ba a ɓoyen cibi. Sai kawai ta zauna cikin dakakkiyar murya ta ce, tabbas ba ƙarya ba ne abin da idanunki suka gani, sallah nake yi domin na daɗe da karɓar addinin Musulunci bayan na gane gaskiya. Wani irin zabura Zogama ta yi tare da zaman 'yan bori a ƙasa ta ce a cikin tsananin mamaki da al'ajabi. Wani gefe kuma tana mamakin rashin tsoro nata. Gurin wa kika musulunta? Ta yi mata tambayar cikin mamaki. Malam ya musuluntar da ni saboda muna soyayya kuma ya yi alƙawarin zai aure ni. Ragab ta zauna a ƙasa tana ƙare mata kallo, ta kasa furta komai sai kallonta take tamkar ranar ta fara saninta. Haba, biri ya yi kama da mutum. Tuntuni nake zargin kuna soyayya da malam, amma kika ƙaryata ni, kin maida ni shashasha. Ta ce da ita tana kaɗa kanta kamar ƙadangaruwa cikin al'ajabi. Kin manta abin da mahaifinki ya gaya mana? Shi ne kika canza addinin da kika gada iyaye da kakanni? Shiru Nana Khadija ta yi tana kallon ta ganin yadda ta firgice, sai kuma ta buɗe baki ta fara magana da cewa, ban manta ba. Sai dai na yi amanna da cewar addinin da malam yake bi shi ne gaskiya, saboda ba za ki gane hakan ba sai in kin shigo ciki. Kuma ko kaɗan a yanzu ba na tsoron mahaifina ya gane gaskiya. Na yi nisa sam ba na jin kira. Ina jawo hankalinki da ki gane gaskiya, ki shiga cikin addinin Musulunci don ki bauta wa Ubangijin gaskiya, wanda ya halicce ki kuma yake sama yana kallon duk abin da ke Dakata. Ta katse ta tana hawaye tare da mata kallo irin na wacce ta ɓata. Malam ya yi amfani da kyan shi ya yi miki siddabaru irin na addinin siyasa, kin canza addininki wanda kika gada iyaye da kakanni. Haƙiƙa kina cikin ɓata, kuma ina miki umarni da ki dawo cikin addinin gaskiya ko yanzun na sanar da mahaifinki. Sai ta yi mata wani mugun kallo jin abin da ta ce, ta ci gaba da sallah domin ganin lokaci na ƙurewa. Zogama tana gurin har ta jero sallolin da ake binta, ta kalle ta ganin ta yi mutuwar tsaye ta ce, ba zan canza addinin da nake ciki ba domin shi ne gaskiya. Daga ranar da na ɗauki alƙawarin ba zan ƙara bautawa abin bautar ku da yake shirka da yaudarar mutane suna zub da jini ba. Addinin Musulunci babu takurawa domin Allah Ubangiji bauta yake son a yi mishi ba tare da an haɗa shi da kowa ba. Baya buƙatar jini ko yanka, sannan baya zalunci kuma baya barin bayinsa ma su yi. Malam ya yi mana alƙawarin zai zo ya tafi da ni mu yi aure, kuma da kike faɗin za ki gaya wa mahaifina, Allah ya baki sa'a, sai dai kar ki manta. Duk hukuncin da ya yanke tare za a yi mana domin duk abin da ya faru har da saka hannunki a ciki. Jikin Zogama ya fara rawa sosai tamkar za ta ɗaura hannu a ka ta yi ihu. Matuƙar tsoro ya kama ta, sai kawai ta zube a ƙasa tare da fashewa da kuka. Na roƙe ki, ki yi min rai, kar ki bari mahaifinki ya san kin canza addininki domin kashe mu zai yi a tare, ni kuma ba na son na mutu. Kuka take yi sosai tana riƙe da ƙafafunta. In har kin amince za ki musulunta zan koya miki, ba zan canza addinin da na gada ba, kuma ba zan bi wani addini ba. Don haka ki bar ni da rayuwata, kar ki saka sarki ya gunduwa-gunduwa da naman jikina. Sai kawai ta zura da gudu tana kuka sosai domin ta san matuƙar sarki ya gane ta canza addini, kashinsu ya bushe. Tun daga ranar suka shiga takun saƙa a tsakaninsu. Duk wani abun da take yi idanunta na kanta. Zuwa lokacin ta yi baƙi ta rame domin har ta fi ta shiga cikin halin tashin hankali saboda tsoron ranar da sarki zai gane abin da ke faruwa. Lamarin da ya ƙara tada hankalinta yadda ta canza a kwanakin, sam bata damu da saka duk wani abu da suke sawa na al'adarsu ba. Sannan a koda yaushe tana cikin ɗaki ba ta hira da kowa, ta koma kamar wata amarya don zama a ɗaki. Lamarin na matuƙar ba wa iyayenta mamaki, musamman sarki da ya kasa zaune ya kuma kasa tsaye.
Ranar safiyar Asuba tana zaune a cikin ɗakinta, idanunta na zubar da hawaye saboda tsananin kewar malam da ta yi.
Hawaye suke gasar turereniya a kuncinta wanda take jin saukar su tamkar garwashin wuta. Malam, ka zo ka tafi da ni don Allah, domin zuciyata ta kasa jure rashinka. Tabbas zuciya da gangar jiki za su cutu matuƙar baka zo gare ni ba. Ganin kukan ba zai yi mata magani ba sai ta miƙe tare da ɗauro alwala raka'a biyu ta yi. Sannan ta zauna tana istighfari bayan an kira sallah ta yi maza ta yi raka'a biyu da malam ya koya mata, wato raka'atanil fajr, sannan ta fara yin sallar asuba. Wani irin ihu ta ji an ƙwala daga bayanta wanda ya saka ta yanke sallar ba tare da ta yi sallama ba. Wasin, lafiyar ki ƙalau? Me na ga kina yi? Mahaifiyarta ta tambaye ta cikin ihu. Jikinta ne ya kama rawa, da sauri ta kama hannunta ta zaunar da ita a gefen gado. Zuciyarta na matuƙar da na sanin mantawa da ta yi ba tare da ta kulle ƙofar ba bayan ta fita zuwa bayi. Sallah nake yi mama, don Allah ki tsaya ki fahimce ni. Kar ki mini mummunan fahimta. Ta ce cikin rawar murya domin ta yi matuƙar da na sani. Ba ki da hankali? Haƙiƙa kin shiga cikin ɓata matuƙar ba ki dawo cikin addinin da muka gada iyaye da kakanni ba. Maza ki dawo cikin addinin da muke ciki ko kuma na sanar da mahaifinki. A matsayina na mahaifiyarki wacce ta ɗauki cikinki tsawon wata 9, ina mai baki umarni da ki gaggawar fita daga addinin da kika shiga. Idanunta suka ƙara zubar hawaye. Ki yi haƙuri. Ba zan iya canza addinin da nake ciki ba domin na gane shi ne gaskiya. Ina mai jawo hankalinki da ki shiga addinin gaskiya. Magana ta maƙale mata a maƙogwaro sakamakon wani kyakkyawan mari da ta ji a saukar shi a fuskarta. Wayyo na shiga uku, jama'a ku yi taimako. Haƙiƙa masifa da bala'i ya sami yankin nan saboda Wasin ta canza addininta. Ta bar addinin da muka gada. Kafin ka ce me, gida ya cika maƙil. Kowa yana al'ajabi yayin da suke ganin kamar a mafarki hakan yake faruwa. A yanzu za ki bar addinin da kika koma ko kuma na yi miki baki? Mahaifiyarta ta ce cikin kuka tana ihu tana faɗuwa ƙasa har da birgima saboda tsabar tashin hankalin da ta ji kamar ta kashe kanta ta huta. Sarki da ya yi mutuwar tsaye ya ci gaba da kallonta yana tunanin ko mafarki yake yi. Wani irin abu ya coke shi a zuciyarsa jin abin da take cewa, sai ya rinƙa jin kanshi yana juyawa tamkar ƙasa ana juya mishi. Da gaske ne abin da kunnuwana suke ji mini? Wasin, kin canza addinin ki duk irin gargaɗin da nake miki? Sarki ya ce cikin tashin hankali. Tabbas haka ne, amma don Allah ka. Wani irin mari ya sakar mata har sai da ta kife a ƙasa, bakinta ya fashe, kanta ya bugu da bango. Ji kake ƙum. Amma hakan bai saka ya tausaya mata ba. Ya figi gashin kanta yana ja ƙi. Idan har kin canza addini duk da gargaɗin da na yi miki, to ki sani kashe ki zan yi kamar yadda na gaya miki. Saboda rayuwarki ba ta da amfani a gare ni. Wani irin duka ya ringa kai mata cikin zafi da takaici sai da ya mata dukan kawo wuƙa. Daga bisani ya bar ta kwance rai kwakwai mutu kwakwai, tana numfashi da ƙyar. Lamarin Yarima kuwa yana cikin wani mawuyacin hali. Tun yana iya jure lamarin har abin ya so ya ci tura domin ya ƙi ya sake shi, kullum cikin tunani yake yi ga rashin bacci da yake addabar shi. Da ya rufe ido gizo take yi mishi. A cikin baccinsa mugun mafarki yake yi game da ita, kullum tunani yake yi a kanta. Ta yi sallah ko kuma ta koma cikin addininta. Waɗannan tunani suka sa shi ya fara fita daga cikin hayyacinsa. Ya fara ramewa yana ɗan wuya ga ranar bikinsa da aka saka, wanda ya ɗaga masa hankali matuƙa. Sam halin da ya shiga bai damu sarki ba, a tunanin shi akan ranar bikinsa da Gimbiya Liyan ne da aka saka, wanda ya yi rantsuwar kowa in dai kuwa haka ne to sai dai ya mutu, amma aurensu babu fashi. Anty Barira ita take bashi baki tana gaya masa kalamai masu kwantar da hankali tare da nuna masa abin da yake so ba zai samu ba, don ko mutuwa zai yi aurensa da Gimbiya Liyan babu fashi. Bayan gajeren tunanin da ya yanke shawarar zuwa yankin domin guduwa da ita. Ya ɗauki ɗamarar zuwa yankin kuma a shirye yake akan komai zai faru sai dai ya faru. Ba tare da sanin kowa ba ya fara shirye-shiryen tafiyarsa. Ranar da Gimbiya Liyan ta kammala jarabawa, washegari suka isa Sudan bayan an yi bikin gama makarantar. Yarima ya fara dawowa ya bar su akan sai gobe za su dawo. Ya sanar musu zai yi tafiyar kwana 2 duk da cewar bai gaya musu inda za shi ba. Duk yadda Gimbiya Liyan ta so su keɓe sai dai hakan ya faskara, ya ƙi ba ta hanya.
Ganin yana shirin tafiya ba tare da ya mata magana ba ya sa ta cire kunyar da take ji. Ta ƙarasa gurin shi. Ban san mene maka ba Yaya Yarima. Ko da a ce na yi maka wani laifi a bisa rashin sani, ya kamata ka sassauta mini, zuciyata gab take da bugawa akan halin ko in kulan da kake mini. Ta faɗa cikin muryar son kuka yayin da hawaye ya fara sintiri a kuncinta. Jin abin da ta faɗa ya saka dogaran da suke tsaye saurin barin gurin. Murfin ƙofar ya ja da nufin ƙullewa bayan ya kalle ta ba tare da ya ce mata komai ba. A halin da yake ciki baya jin zai iya furta mata kalaman da za su kwantar mata da hankali. Ganin hakan ya sa ta yi maza ta kama murfin ƙofar yayin da sautin kukan da take ɓoyewa ya fara ƙarfi. Ba na cikin yanayin da zan iya furta kalami a gare ki. Zuciyata cunkushe take da tunani, don haka zai fi ki ajiye kalamanki saboda ba ni da amsar su. Ya rufe motar tare da baiwa direba umarnin tafiya, hakan ya sa Liyan ta ruga da gudu tana kuka. Suna isa gida ya sallami direban tare da yi mishi kyauta. A gaggauce ya shiga cikin ɗakin shi tare da ɗaukar kayansa kala biyu ya saka a cikin jaka. Har ya kai ƙofa sai ya tuna da wasiƙar da ta rubuta masa. Da sauri ya dawo ya ɗauki wasiƙar da ya ije ta, yana tunanin ƙila ya samu abin da zai taimaka masa zuwa garin. Matuƙar farin ciki ya lulluɓe shi da ya ga kwatancen garinsu ne kawai a cikin wasiƙar da ta rubuta masa. Jikinsa har bari yake ya fice, gudu yake sosai a hanya ba tare da ya tsaya ba. Ya yi nisa sosai sannan ya fara tambayar garin. Cikin ikon Allah da tambaya har ya iso garin, sai dai mota ba za ta shiga ba. Don haka ya kashe motar tare da fitowa ya ɗauki ɗan mashin har zuwa cikin garin. Daga nan zan ije ka, sai ka ƙarasa da ƙafa domin babu zaman lafiya a tsakaninmu da yankin saboda ba sa son baƙo sam. Sarkin garin ba shi da imani, na yi mamakin ganin ka ɗan birni a cikin wannan garin. Ya ce masa bayan ya kashe mashin ɗin. Ba tare da ya ce masa komai ba ya zaro guda 2,000 ya bashi domin sun yi tafiya mai nisa. Kallon garin yake yi sosai yana mamakin cewar wannan garin Nana Khadija take rayuwa. Wani irin kaɗawa hantar cikinsa ta yi jin abin da mai mashin ɗin ya ce. Amma bai ce masa komai ba, ya saɓa jakar shi ya fara tafiya. Tun yana tafiya yana karkaɗe kayansa da ƙura suke hawa kan shi har ya gaji. Ya ci gaba da tafiya ba tare da ya damu da ƙurar da ta hau mishi kan kayan shi ba. Tafiya yake da ƙyar yake haɗa hanya, ga shi ya gaji matuƙa. Zama ya a gefen wani rafi yana kallon ruwan da yake wucewa tamkar zai faɗa ciki. Ƙishi yake ji sosai. Sam ba zai iya shan ruwan ba, gara ƙishi ya kashe shi da ya sha ruwan. Tun da ya fara haɗuwa da mutane ya ga mutanen yankin suna mishi wani irin kallo, yayin da wasu suke tsayawa galala suna kallon shi. Malam, na shiga uku, kai ne a yankinmu? Ya ji muryar Zugama daga bayan shi ta ƙwala wani irin ihu cikin razanarwa. Da sauri ya miƙe ya kashe wayarsa da yake ta ƙoƙarin kira amma babu network, daga baya sai ya ɗauke gabaki ɗaya. Da sauri ya isa gurinta da take ta waige-waige cikin tashin hankali. Me ya kawo ka garin nan? Maza ka bar yankin nan domin in har aka gane ka shigo sai dai a fitar da gawarka. Ta ce masa wanda jin hakan ya yi matuƙar tsorata shi. Ki nutsu ki yi mini bayani me yake faruwa. Ya furta cikin tashin hankali. Mahaifin Wasin ya gane ta canza addini. Yanzu haka. Maganar da take yi ta maƙale mata sakamakon ganin ɗaya daga cikin dogari ya saɗaɗo ta baya da wani ƙarfe a hannun shi. Malam, ka gudu. Ta faɗa cikin ihu, sai dai kafin ya matsa ya kwaɗa masa ƙarfe. Sulalewa ya faɗi ƙasa babu numfashi. Ƙwala ƙara ta yi tare da toshe bakinta. Da sauri sauran dogarai suka ƙaraso tare da ɗaukar gangar jikin shi zuwa fada. Aƙalla sai da ya yi kusan awa ɗaya sannan ya farfaɗo. Kai ne ka ɓata rayuwar yarinyata ka kuma canza mata addini ko? Sarki Jalajali ya faɗa yana zare masa jajayen idanunsa. Yarima ya ɗago idanunsa da suka canza kala cikin yanayi na gajiyawa ya ce, ban canza ra'ayinta ba sai da izininta domin ta gane addinin da nake bi shi ne gaskiya, don haka kai ma ina mai kiranka da jama'arka da jama'ar garinka da duka su shigo cikin addini. Ku rufe shi da duka har sai ya daina numfashi, sannan ku haɗa shi da Hussein bayan kun ɗaure su. Sarki ya ce cikin fusata tare da wanka masa mari ta ko'ina. Ba ƙaramin tashin hankali masarautar Sarki Abdul-Jabbar ta shiga ba, dalilin ɓatan Yarima Jalal. Yau kwana 2 kenan an neme shi ƙaura da Wambai, ba amo ba labari, babu wanda ya ji ko da labarin shi.
Kullum gidan cike yake da mutane birjik ana jajanta musu. Mashahuran mutane daga ƙusoshin 'yan kasuwa da jami'an gwamnati da 'yan jaridu da gidajen talabijin, kai har da gidajen rediyo ma ba a bar su a baya ba. Hankali Sarki Abdul Jabbar ya dugunzuma ya tashi sosai sakamakon rashin ganin shalelansa, wanda hakan ya tayar mishi da daɗaɗɗen ciwon hawan jinin da yake fama da shi tsawon lokaci. Gidan da yake kodayaushe cikin farin ciki sai ga shi ya zamo kamar maƙabarta, kullum cikin koke-koke da jaje kan lamarin da ya saka al'ummar masarautar cikin ruɗani, saboda a iya saninsu Yarima Jalal ba shi da maƙiyi saboda kyawawan ɗabi'unsa da son al'ummar shi, sai dai kuma duk kyawun halinsa ba zai rasa maƙiya ba, musamman idan aka yi duba ga hargitsin da aka yi a cikin masarautar kwanakin baya. Jikin Sarki Abdul Jabbar ya tsanani har sai har ta kai ga dole aka fita da shi ƙasar waje saboda ya ɗaga hankalin shi sosai. Ganin shekaru sun ja, a halin yanzu yana buƙatar wanda zai ɗora daga inda ya tsaya. Sai ga shi ana cikin kuka da zaman makoki, babu magaji, babu labarin shi. A wannan halin Gimbiya Liyan ta dawo daga Sudan ta kammala karatu. Ina Yarima ɗina yake, kuma me ya saka ba a je an ɗauko ni ba har zuwa Sudan bayan kun san na kammala karatu? Irin tarin tambayoyin da take yi wa sarkin dogarai kenan cikin alamun ɓacin rai.
Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.